Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji da yardar Allah. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nakin nan yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai, amma kuma baya kyautata miki. To in har kina so ki mallake mijin nan naki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa buɗe miki bakin aljihu, kina so dukkan abin da kika tambaye shi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa ya baki, to ki amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai, amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma yana da wadata, ba bashi da shi ba. To in har kina so mijinki ya riƙa kyautata miki, in har kina so ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, dukkan abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin. Kuma wannan sirrin in dai kin yi shi ko baki tambaye shi ba, shi da kansa zai ɗauka zai baki. Wata macen kuma sai ka ga ita da mijinta yawan faɗa ake. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kullum yawan faɗa. To in har kina so ki mallake mijinki dan tsakanin ke da shi a daidaita, a daina samun wannan matsalan faɗan, to ki yi wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma za ka ga mijinta ko idan ya yi amarya ya ƙara aure, sai ka ga gabaki ɗaya ya watsar da uwar gidan ya kama amaryar. Gabaki ɗaya dai ya fi kula da amaryar, ita kuma uwar gidan ya watsar da ita. To ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. In dai mace matar aure kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa ya hana ki, to ki amfani da wannan sirrin za ki mallake shi, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai na miki ba wani gardama, kuma ko baki nema ba ma shi da kansa zai riƙa yi miki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki domin ke kin mallake mijinki, da farko za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Yauwa, za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. To bayan kin tanade su, sai ki samu icen lalle. Idan kika samu icen lalle nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami.
Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta. To za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, za ki ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare ne yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, in zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah mijina wane, Allah ka mallaka mun shi, Allah dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba." To za ki yi wuridin Maliki Yawmiddin, ana yin sa ne 900 yau, amma duk 300 za a karanta Yasin ƙafa uku. Idan ke za ki yi wuridin Maliki Yawmiddin ne 900, amma kuma duk 300 za ki karanta Suratu Yasin ƙafa uku. In kin yi 300 sai ki karanta Yasin ƙafa uku. In kin sake yin 300 sai ki karanta Yasin ƙafa uku. Idan kin sake yin 300 sai ki karanta Yasin ƙafa uku. To haka ake yin sa, ana yin sa ne haka kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa ta ƙasa ki tona rami sai ki binne ta. Wannan sirri in dai kin yi shi, to mijinki zai zama a tafin hannunki da yardar Allah.